Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 58. A ƙarshen kashi na 57 mun tsaya ne a inda Aminatu da mijinta suka zo suke lallaɓa Baba Haladu akan ya yadda a kai shi asibiti domin a duba shi. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mahaifina da Yahaya suka shiga da Baba Haladu bayan mota, kuma da su za a tafi asibitin, yayin da Haruna ya ce zai shiga ciki ya faɗa wa sauran mutanen gidan sannan su biyo bayanmu a babur. Muna isa Saraki Specialist Hospital, Uncle ya karɓi ragamar komai. Cikin mintuna 30 an ƙara duba Baba, an kuma ba shi gado abin da ya tsana, sai dai lokacin ya riga ya galabaita, sauƙi kawai yake nema ko ta wace hanya. Keɓantaccen ɗaki Uncle ya ba da umarnin a saka Baba a ciki, ya kuma bayar da dukkanin kuɗaɗen da ake buƙata, tun daga buɗe kati, kuɗin magani zuwa na duk wasu bincike da za a yi masa. Buƙatar dai ya samu lafiya. Manyan likitoci sun duƙufa kan tsoho, aka sake ɗaukar aƙalla awa guda kafin su yanke shawarar cewa aikin tiyata kawai za a yi masa shi ne mafita. Jin haka ya sa hankalin 'ya'yansa da ƙannensa da ke tare da mu ya tashi sosai. Mahaifina ma haka. Na kalli Uncle da ya gama magana da babban likita na ce, "Sannu da ƙoƙari." Ya ce, "Ai ni bakina ya mutu, Ma'azu." Uncle ya ɗan yi murmushi, "Babu wata hidima Baba, ba kuma ni na yi ba, 'yarsa Aminatu ta ɗauki nauyin komai. Ta yi domin ka, domin Allah kuma." Su Haruna na jin bayaninsa suka matso kusa har da risinawa. Ho da fama Aminatu, mun gode. Alhaji, Allah ya biya ka, suka ci gaba da zuba godiya. Na ce, "Allah ya baiwa Baba lafiya, addu'ar da za mu yi." Ya dube ni, "Akwai buƙatar ki yi musu bayanin halin da yake ciki da dalilin da ya sa za a yi masa aiki, saboda gobe za a yi tiyatan a huta." Na gyaɗa kai, "To Uncle, to ku kun ji shawarar da likitoci suka yanke ko?" Su Haruna suka gyaɗa kai. Na ci gaba da yi musu bayani dalla-dalla. Baba na buƙatar a yi mishi aikin fiɗa ne saboda larurar da ta same shi a mafitsararsa. Yawancin maza masu shekaru kamar sa, ina nufin waɗanda shekarunsu ya haura 50 ko 60, kan samu irin hanyar ko kuma bawali ya rinƙa fita ko da yaushe. Na Baba irin wanda wani tantani ne kan rufe ko ya toshe hanyar da bawalin ke wucewa ya fito idan mutum ya tsugunna. Inda aka samu akasi shi ne larurar kan fara da kaɗan-kaɗan ne, mutum ya rinƙa bawali da ƙyar ko jin zafi wajen fitarsa. Idan har an fara jin hakan, alamu ne na ƙwayoyin cuta sun fara zama cikin mafitsara, waɗanda da zaran ba a magance su ta hanyar da ta dace ba, hayayyafa har su sa ko nama ya toshe mafitsarar a cikin mara gaba ɗaya, wanda in haka ta faru dole a yi tiyata a buɗe don gudun kar ciwon daji ya shiga ya yi babbar illa a mafitsarar mutum. Lawali ya zaro ido ya buga ƙirjinsa a tsorace. Ciwon daji dai irin wanda mai miyar kaɗi ta yi? Yahaya, kun ji shi, menene gamin ciwon da ya kama mama da mafitsara kuma? Sani ya ce, lallai Magaji shi ya sawo wa kanshi larurar nan. Cuta suka shige masa. Abin da zai faru ya riga ya faru, me naku na surutai? Haru. Na girgiza kai ina kallon su, cikin raina na ce, ashe dai da sauransu, na yi zaton sun yi hankali fiye da hakan. Mahaifina ya kalle su ya ce, duk wasu maganganu yanzu sun ƙare tun da Allah ya sa an gano cuta kuma cikin ikon Allah. Uncle ya gyaɗa kai, na umarci matata ta yi muku bayanin halin da ake ciki kar don haka ku yi addu'ar Allah ya sa a yi aikin a sa'a ya samu lafiya. Kamar koyaushe, tsabar kwarjinin El Mu'az ya sa dukkansu suka kasa kallon saboda Ubangiji ya yi mishi wannan baiwar. Suka sunkuyar da kai suka ce, mun ji.
Mun fahimta, ranka ya daɗe. Shi kuwa Haruna sai da ya ji wani abu ya soki zuciyarsa da mijin Aminatu ya furta kalmar matarsa. Ba su bar asibiti ba sai da suka tabbatar da komi ya kammala, babu abin da ake nema game da larurar Baba. Da tuni aka fara kulawa da shi har ya samu bacci, bai ko san bidirin da ake yi a kan shi ba. Ba shi da labarin masu kama da nasarar da yake zagi na shirin feɗe sa da kakkaifar wuƙarsu, amma ba domin ƙeta ko nakasa ba yadda yake hasashe, sai domin raba shi da cuta da ceto rayuwarsa. Nan aka bar su Haruna da gaddamar wa zai kwana da Baba. Kowa na son ya yi jinya saboda ɗakin da aka kwantar da Baba babu irinsa cikin gidansa. Ga air condition, ga gado lafiyayye, ga firij, ga abin kallo. Banɗaki na tangaran, komi limi sai ƙamshi ke tashi, babu alamun sauro ko ƙudaje. Don haka dole a so jinyar Baba a irin wannan wuri. Daga ƙarshe an yanke shi kuma su rinƙa yini. A hanyar komawar mu gida, mahaifina ya sanya mana albarka da addu'o'i har sai da ya sa na yi ƙwalla don daɗi. Bayan mun sauke shi a gida, mun isa gidanmu, na rasa abin da zan yi wa mai sona in nuna godiyar abin da ya yi min. Ya girgiza, to me kike son ki faɗi bayan kin riga kin yi mini komi a matsayinki na matata, uwar 'ya'yana? Sai addu'ar Allah ya ƙara hore mana abin taimakon iyayenmu da waɗanda suka dace. Cikin gidan Baba Haladu kuwa, su Gwaggo hankali ya tashi, jin cewa al'amarin mijinsu sai an yi mishi fiɗa. Duk da ƙoƙarin kwantar da hankalinsu da su Rabi'a suka yi, daren ranar babu wacce ta rintsa a cikinsu. To jama'a, kun ga begen su Gwaggo? Al'amarin nan sai dai a ji labari an yi wa wasu, to yau ga al'amari ya cin musu har cikin gidansu, kuma bai tsaya a tsakar gida ba, ya shige cikin ɗaki a tsakiyar gadon kowannensu. Dole a razana a kasa sukuni. Washe gari mun shirya tun misalin ƙarfe 8 na safe ni da Uncle. Mun isa Kalhu gidan iyayena, muka taras Baba ya shirya yana karin kumallo. Inna ta tarbe mu cikin murna tana mana addu'o'i ni da mijina da 'ya'yanmu. Na ji daɗin hakan sosai, na ce, "Inna, addu'o'in nan da kuke mana shi ke taimakon mu ai." Wallahi ba ku ji irin daɗin da na ji ba da Malam ya dawo ya bani labarin hidimar da kuka yi wa Haladu. Musamman ma kai Mu'azu, kai baka gajiya da ɗawainiya ne? Baba ya ajiye ludayin da yake shan kunu da ƙosai, ya share baki da bayan hannu ya ce, "Ki bari kawai Saratu, jiyan nan kam tsayawa na yi a gefe ina kallon ikon Allah, amma cikin raina ina godiya Allah da ya cika min burina ya amsa du'a'ina kan cewan Allah ya gwada min ranar da karatun bokon nan da Haladu ke zagi zai yi tasiri a rayuwarsa." El Mu'az ya yi ɗan murmushi ya ce, "Baba, idan ka gama ka yi wa amininka bayanin halin da ake ciki saboda mun baro yana bacci jiya. In dai ba iyalinsa sun riga. Wai, ai kuwa ina son ganin idanun shi idan ya ji wai fiɗa za a yi mishi. Haladu mai rikici. Lallai akwai rikici, muddin ya ji. Ni tsorona Allah tsorona ya ce mun haɗa baki za mu kashe shi." Na yi dariya, "Baba, yi aniya. Likitocin ƙarfe 10 za su shiga da shi ɗakin tiyata." Inna ta biyo mu tana addu'a, Allah ya sa a yi a sa'a, ya tada kafaɗarsa, ina gaishe shi kafin mu zo dubiya. Mun isa mun iske ɗakin da aka kwantar da Baba cike da iyalinsa, sun cika ɗaki tab har zuwa waje. Abin mamaki har da matansa Gwaggo Dudu da Gwaggo Habi. Yau ƙafafunsu sun tako cikin asibiti amma a firgice da hawaye sharaf-sharaf a fuskokinsu. Wai suna alhinin kar Baba ya mutu wajen fiɗa. Rabi'a da su Jummai sai haƙuri suke ba su. Takaici ya kama ni na kalli Uncle. Ka ga irin kayan takaicin nasu ko? Meye na kwaso mutanen gida kaf su cika wuri alhalin ana buƙatar maras lafiya ya kasance cikin nutsuwa. Kar jininsa ya hau, na kariƙe. Ya ja ni gefe guda, "Haƙuri za ki yi a yi musu nuni da illar abin da suke yi. Ki nuna musu addu'arsu kawai yake buƙata. Wannan ko suna gida za su iya yi masa, su bari bayan an yi aikin sa taho."
Kafin in yi magana sun hango mu, don haka suka iso wurinmu gaba ɗayansu. Su Gwaggo suka riƙe ni gam suna kuka suna sanya min albarka yayin da su Rabi'a suke irin nasu. Ganin haka mai gidana ya juya ya ce, "Bari in shiga in ga likita." Baba ma ya raɓa a gefensu ya shiga cikin. Na gama da su na kutsa cikin ɗakin don har ɗumi ya fara saboda cikowar iyalinsa. Na bi su da kallo na girgiza kai. Irin abu ne haka, maras lafiya na buƙatar hutu da isasshen iska kun zo kun cika ko'ina? A yi mana afuwa ranki ya daɗe, kwan lahiya, Haruna ya fara magana yana sosa ƙeya. Su Yahaya suka bi sahunsa. Lafiya ya kwana? Na ji dama Aminatu, daman ke nake jira in ji daga bakin. Shin da gaske ne wai likitocin nan shirin yanka ni da wuƙarsu suke yi? Na yi ɗan murmushi kaɗan. Babu ƙarya cikin batun da ka ji Baba, sai dai akwai bambanci a manufarka da ta likitocin. Ya ɓata fuska, haba Aminatu, haɗa baki za ki yi da su ku ƙarasa ni? Ni fa na ɗauka taimako kike yi mini na samu lafiyata. Na gyaɗa kai, ƙwarai Baba, wallahi babu abin da muke fata illa lafiya ta ɗore a gare ka. Amma iya ƙoƙari da bincikenmu hanyar da kake batu ita kaɗai za a bi a cimma nasarar hakan. Haƙuri za ka yi Haladu, ka yi juriya irin wanda ka saba a nema maka magani ko ka samu sawaba. Baba Sani ya yi ƙoƙarin sanyaya ran amininsa. Baba Haladu ya ja numfashi, ba a nan take ba Sani. Abin da nake dubi daban ne, ina jin labarin cewa da wuya a yi wa mutum fiɗa ya rayu fa. Na girgiza kai, to Baba, idan ka ji ko ka ga haka lokacin mutum ne ya yi. Mutum bai mutuwa ko mun wuya in lokacinsa bai yi ba. Ka kuma gani kan jikanyarka Ummi, don haka ina roƙonka ka kwantar da hankalinka don Allah. Daidai nan likitoci biyu da za su yi masa aiki suka shigo tare da Uncle. Hakan ya sa aka kori kowa waje aka bar mu daga ni sai su. Na tsaya ƙara don yana ganin shigowarsu da fararen lab coat ɗinsu ya ruɗe. Cikinsa ya ba da lallai Baba Haladu a tsorace yake, nan da nan tausayinsa ya lulluɓe ni, amma na daure gudun kar ya lura ya ƙara ruɗewa. Likitocin sun ɗauki tsawon mintuna 10 suna ƙoƙarin kwantar da hankalinsa cikin dabara da ƙwarewa irin nasu, da ƙyar suka ciyo kan shi ya amince a yi masa aikin, amma ya ce sai su yi alƙawarin ba za su kashe shi ba. Suka ce Allah kaɗai ke da wannan iko, yayin da Uncle ma ya taka irin nashi rawan wajen gaya masa lafuza masu taushi da sanyaya zuciya. Cikin ikon Allah ko da aka duba BP ɗin shi jininsa ya daidaita. Saɓanin da da ya tashi saboda yana cikin matuƙar tashin hankali da damuwa. Daga ƙarshe dai an shiga da shi ɗakin tiyata an bar mu da karanto addu'o'i musamman ni da mijina da muka yi. Da abin a bincika ne za a ga na fi kowa damuwa saboda duk abin da ya same shi sakamakon tiyatar nan mata da 'ya'yansa har da jikokinsa ba za su taɓa mantawa da mu ba. Abin da na furta wa 'yan uwana Na'ila da ya Ubaida da suka zo kenan, duk da ƙoƙarinsu na ganin sun gusar min da dukkan wani mugun tunani da nake yi. Ya Faruk ya ƙaraso inda muke zaune bayan mun gaisa ya ce, "Mijinki ya ce in yi miki nasiha don ya lura a yanayin da kike ciki." Na ɗaga kai, wato ya Faruk ba za ku fahimce ni ba ne, ni na san iyalinsa na san halinsu muddin wata matsala ta samu Baba sanadiyyar aikin nan na shiga uku. Ubaida ta kalli ƙanwarta ta girgiza. A tunaninki kenan Aminatu, amma in gaskiyar batu kike so, duk wanda ya ji ko ya ga ɗawainiyar da kuka yi da tsohon nan sun san da zuciya ɗaya kuka yi, sai dai idan an samu akasi kawai. Wai wane irin ciwo ne ya same shi haka? Na'ila ta tambaya. Prostrate ne Na'ila. Allah ya ba shi lafiya kuma ya fito da shi lafiya. In kuma har an samu tangarɗa muna nan tsaye domin a shirye nake in karya yatsa ko hannun duk wanda ya ɗaga ya nuna ki da sunan cin zarafi cikin iyalan Baba Haladu, saboda jiya ba yau ba ne ba. Allah ma ya kaɗa fitina Na'ila, menene na wannan furucin? Ya Faruk ya ce yana girgiza kai. Ko a jikinta sai ma ta gyara tsayuwa ta bi iyalan gidan Baba da ke tsatsaye gefenmu da kallo ta ce, Da gaske nake ya Faruk. Rigimar Na'ila ya sa na yi murmushi da ban shirya ba na buɗe baki na ce, "Ho 'yar butsa, Na'ila wai yaushe za ki girma ki bar jan faɗa don Allah?" Da alamu babu rana, Allah ya agaji 'ya'yanmu kar su gado wannan sababi, in ji ya Ubaida. Anty Amina sannu da ƙoƙari, mun fa gode ƙwarai da gaske, Allah ya biya ki. Maryam da Liba ne 'ya'yan Baba suka iso a lokacin, suna yi min godiya. Gidanta ku yi mishi godiya. Ko kishi da tunanin ya Minat ta zauna da Haruna bai yi, Na'ila ta sake ɓaro zance. Muna da niyyar yin hakan, ai Haruna ya yi mana bayanin duk ɗawainiyar da ya yi da mahaifinmu, mu kam babu abin da za mu ce. Da ni da ya Faruk muka harari Na'ila, ta gani ta tsuke baki. Ya Faruk ya girgiza kai ya ce, "Na isar da saƙon, Oga Aminatu, bari in isko shi da Baba Sani." Tsawon lokaci muna jira wanda ya sake jan tunanina zuwa baya da Ummi daga ɗakin tiyata, amma babu iyalan Baba Haladu ko mutum guda, hatta ubanta bai zo ba balle sauran 'yan uwansa. Allah mai iko, wa ya taɓa tunanin Baba zai zo asibiti? Har kuma a ce shi ma zai sha wuƙar likita irin yadda aka yi wa marigayiya Ummi. Ƙwarai jin Na'ila muka ji ta ci gaba da magana tana kallon su. Kamar sauran 'yan uwansu sun ji, kowannensu ya waigo inda muke tsaye, ita kuma ta samu abin da take so, sai ta ɗan ɗaga murya ta ci gaba, cewa na yi yadda kuka tsaya cike ko Baba zai rayu ko rai ya yi halinsa, haka nan ya Minat ta kasance ciki lokacin nan da aka yi wa 'yarku tiyata. Har gara Baba ga ku surukai har da waɗanda suka yi domin Allah sun taho, ga mu tsaye muna addu'ar Allah ya fito da shi lafiya. Ya Minat ba ta samu ko rabin wannan gatan ba a wancan lokacin. Haruna ya yi tsumi da jin kalaman Na'ila. Baƙin cikin tuna baya da abin da ya yi suka dawo mishi ya saka ku. Don Allah ki bar tuna mini wautar da na yi, ina baƙin ciki da inda na sani duk abin da na aikata wa Aminatu da ɗiyata. Allah ne shaida na, ya kariƙe yana face majina. Na kalli ya Ubaida, ita kuma ta kama hannun Na'ila ta ja ta waje ɗaya tana lallashinta don ƙanwar tamu sai a hankali. Fitowar Uncle yana dube-dube ya sa na baro wurinsu da sauri na nufi wurinsa. Ya kama hannuna. Alhamdulillah, an gama lafiya har an fito da shi yana ɗakin hutawa tukunna. Na ji kamar an watsa min ruwan sanyi yayin da na furta alhamdulillah har tashi uku. Fitowar mahaifinmu ya sa gaba ɗaya su Haruna suka nufe shi. Mu yi wa Ubangiji godiya an yi aiki lafiya, ana jiran ya farfaɗo ne sannan a fito da shi ku gan shi. Nan kowa ya sauke numfashi ana ta saboda yawan iyalinsa mun hana a fito da shi da wuri sai da muka tabbatar ya farfaɗo ya dawo hayyacinsa tukunna. Kana aka mai da shi ɗakin kwanciya. Ko shi mutum bibbiyu muka tsara su rinƙa shiga suna ganinsa don hankalin kowa ya kwanta. Kwanaki 3 da yin tiyata Baba ya sami lafiya gwargwado. Jikinsa ya fara ƙwari kuma yana cin abincin da na ɗauki nauyin dafa mishi kullum sau uku a yini. Farfesun kayan cikin sa ko na rago, farfesun zabbi da salad ɗin kayan marmari su ne nau'ikan yau a kwana na huɗu Na'ila ma ta yo masa faten dankalin Turawa da dafaffen ƙwai. Ana zuba masa ya fara ci, ya shiga santi ya kalli Na'ila ya ce, Na'ila ho, wato kaifin bakin nan naki ba banza ba har da girki kin ƙware." Su Haruna da ke zaune suka kwashe da dariya. Hattara dai Magaji, ku ƙara mishi waigi da cewar ya. Na'ila ta ce, "Baba na ji an ce da aka ce za a yi maka aiki har da kuka ka yi, ni kuwa na gardama na ce sharri ne, don ni babana jarumi ne, ba za a ce yana tsoron mutuwa ba." Baba Haladu ya gutsuri ƙwai ya tauna kana ya lashi leɓensa ya ƙara. Ga dasashi ya ɗauki magi da gishiri ya ce, "Tabbas babu ƙarya cikin batun nan Na'ila, wallahi in kin ganni a lahira kai ni aka yi." Gaba ɗaya mutanen cikin ɗakin muka bushe da dariya, shigowar su Hajiya ta da Anty Aliya ya ƙara sanya Baba jin daɗi da farin ciki, musamman da suka miƙa mishi sabbin kuɗi da katan na Baba ya girgiza kai ya nisa kana ya ce, "Ina godiya Aliya da ke Hajiya, daman ina jiran Allah ya bani lafiya Da ƙwarin jiki da zan samu damar roƙon ku arziki da ku taya ni sanya wa Aminatu albarka ita da mijinta. Don wallahi sun yi min halacci irin wanda 'yan albarka ke yi wa iyayensu, ni kam na rasa bakin magana. Anty Aliya ta ce, "Asha kuwa menene abin kuka kuma? Baba, Aminatu da mijinta 'ya'yanka ne, kuma duk abin da suka yi maka lada za su samu. Ƙwarai, ka ci gaba da yi musu addu'a da sanya albarka dai," in ji Hajiya Rahinatu. Ku duba fa bayan irin hidimar da suka yi na asibiti, suka kashe kuɗi, suka kafa kai kawo da ɗawainiyar dafa min abinci kullum irin wanda ko gidana ba na ci. Ba ku ga na canza ba? Sai ka ce wuƙar likitocin nan abokan Nasara ba ta yanka ni ba? Na yi murmushi na ce, mu dai abin da muke buƙata lafiya ta ɗore. Kuma tun da Allah ya ƙaddaro maka hakan yanzu ba za ka sake ƙyamar asibiti ba ko? Musamman ma da ya ji ya kuma ga likitocin ba su kai ga lahira ba ko baba? Ya wangala baki, ina ma kika san haka Na'ila? Bari ki ji abin da na yi tun da kin maishe ni tobashinki. Da na farfaɗo na buɗe idanuna kaɗan ina ganin wasu masu koren kaya kewaye da ni fuskokinsu lulluɓe. Na yi ƙoƙarin motsawa na gaza, ga wani zafi da raɗaɗi da na ji, maƙoshina ya cika, amma a haka na yi ƙoƙarin magana ina tambayar mutanen nan, shin mutuwa na yi? Dariyar da baba ya ba kowa ya sa kamar muna gidan biki ba ɗakin asibiti ba. Eh, alhamdulillah baba, lafiya ta samu. Likita ne da El Mu'az suka danno kai cikin ɗakin yayin da baba ya nuna Na'ila. Ka ganta, ita nake ba labarin wautar da na yi bayan na farka na gan ku a gabana. Likita ma ya yi dariya ya girgiza kai ya ce, ina ruwan tsoho mai ran ƙarfe, to yaya kana cin abinci ba matsala ko? Ya nuna ni, tambayi 'yar albarka da mai gidanta dalilinsu ba ni da matsalar komai. Sun ɗauki taƙali. Satinsa ɗaya cir likita ya tabbatar mana da samun lafiyarsa, ya kuma sallame shi haɗe da magunguna da zai ci gaba da sha, kuma ya ba shi sati 2 ya dawo a sake duba shi. Muka ɗauke shi muka mayar da shi gidansa kamar yadda muka ɗauko shi zuwa asibiti da ciwo. Allah ya dafa mana ga shi cikin iyalin shi lafiya alhamdulillahi. A ranar sai da na yi sallar nafila na ƙara yi wa Ubangijina godiyar fito da Baba Haladu daga asibiti lafiya. Kana na dukufa yi wa masoyina du'a'i na musamman. Yana shirin komawa Abuja washegari kan hanyarsa ta zuwa inda ya fi wayo wato ƙasar Ingila. Ya shigo cikin ƙasaita irin tasa ya zauna kusa da ni yana kallo na. Na ɗago na ce, yaya dai mai sona? Ya amsa, kawai ina tunanin raunin zuciya da tausayi irin naki ne Minat, anya za ki iya ci gaba da karatun zama likita kuwa? Ya danganta da irin ƙwarin gwiwar da na samu daga gare ka. Ina da yaƙinin cimma wannan matsayin muddin ina tare da kai. Kuma za ka ci gaba da zama abin jingina na. Ya gyaɗa kai, ni ɗin sai dai ko idan bana numfashi. Na yi saurin rufe mishi baki. Insha Allah Ubangiji zai tsawaita rayuwarka ko domin ɗimbin taimakon da kake ba mabuƙata mai sona. Kai fa tamkar rijiya ce mai. Ya ɗaga min hannu, ya isa haka Minat, ya batun. Na yi murmushin canza akalar na ce, na buga mishi waya ya ƙara jin sauƙi. Ya dace ki je ki ƙara duba shi ki ji idan da abin da yake buƙata nan gida. Don na gama da harkar asibiti sai in ya koma. Uncle kenan, wai me Baba Haladu ya yi maka kake ji da shi haka? Ya yi dariya, ya yi min adalcin da ya sa ɗansa ya sako min ke mana. Na rufe baki, la, uncle ba ka da dama wallahi. Bari baba ya ji ya ce ya mai da auren tunda ka san shi ya fara sakin. Muka yi dariya gaba ɗaya, kana ya ce, maganar gaskiya ina son mu je in ƙara duba shi kafin in tafi. Don haka ƙafata ƙafarki. Ban yi musu ba muka shirya da dare bayan na yi wa baba farfesun kifi. Duk suna tsakar gida ana ta maida yanda aka yi muka yi sallama. Suka amsa wasu har suna tasowa ana runguma ta kafin in rusuna gaban baba da su Gwaggo Dudu da Habi kowacce riƙe da mafurfurci ana yi masa fifita. Aminatu ba kya gajiya bayan duk ɗawainiyar da kika sha da ni, ina mijinki?
Yana waje Baba, ya ce yana gaishe ka. Baba ya hasala. Yau ga baƙanta. Oh, wato ke baki iya kara ba? Ina Haruna, je ka shigo. Haruna ya zabura ya miƙe ya fita ya dawo tare da mijina yana tafe kamar wani ubangida da baran shi. Nan da nan Rabi'a ta shimfiɗa mishi sabuwar tabarma kusa da Baba ya zauna. Ƙamshin turarensa mai suna Dignity ya cika gidan, duk suka zo aka gaggaisa sannan ya ce wa Baba, na zo in ga yadda ka ƙara ji ne kafin in koma. Jiki kam ya yi kyau wallahi, ranka shi daɗe. Allah dai ya biya ku kai da matarka. Ya duba bayan. Gaskiya ne, muna godiyar dukkanin hidimominka Alhaji. Allah ya raya maka zuri'a ya shirye su, su Gwaggo suka furta nasu. Baba ya gyara zama ya ce, wato can za ka koma ƙasar Turawan? Ko da yake ko kai baƙin Bature ne. Aka yi dariyarsa, shi kuwa bai kula ba ya ƙara kallon Uncle ya ce, wato akwai abin da ya tsaya min cikin zuciyata, ranka shi daɗe. Don Allah ka tambayar mini matarka me yasa take ta ɗawainiya da ni bayan duk irin abin da muka yi mata a cikin gidan nan. Kai ya Baba, don Allah ka daina batun nan, ya wuce. Na yi ƙoƙari, ke kike ganin haka nan. Ni da Allah ya gwada mini abina, ai ba zan mance abubuwan da muka yi miki ba. Aminatu, domin kare ba zai ci ba, kaico kaina, kaico ni Haladu, ban kyauta wa rayuwata ba, Aminatu ki gafarce ni, ki yafe mini. Haba Baba, ni fa ba abin da ya kawo mu kenan ba, kuma tun da ba za ka bar zancen nan ba, tashi mu tafi Minat. Na kalli mijina cike da so da ƙauna na ce, ɗan ba ni lokaci ƙalilan in tunasar da shi wani abu. Na juya gare shi, kana ta mamaki da luguguyta batun ɗawainiyar da muke yi maka bayan duk dalilin da muka faɗi cewan kai ɗin matsayin mahaifinmu kake. Baya ga wannan akwai wani kyautatawa da ka yi min wanda ba zan taɓa mantawa ba. Ni ɗin Aminatu, ni Haladu har akwai abu wanda ya zan abin faɗi Aminatu? Tabbas akwai Baba. Ka tuna lokacin da Anty Aliya ta kawo min firij na sana'a aka hana ni? Sai da ka sanya baki, ka ba da umarnin a jona min wuta. Kuma hakan ya sa na samu ‘yancin yin sana'ata babu mushkila? Allah ya ƙeta nawa aka yi miki wanda don Allah ka mance da komi yadda na manta na kuma yafe wa kowa, ni ma ku yafe min. Wai jama'a, Baba ne ka matsar hawaye yana zumbuɗa wa Aminatu albarka da addu'o'i irin nasu na mutanen ɗauri, waɗanda in har suka bi mutum da kalaman ƙwarai a bakinsu mutum ya rinƙa ganin albarka kenan a rayuwarsa. Su Gwaggo su ma sun taya mijinsu kuka da roƙon gafara. Har dai Gwaggo Dudu da ta so ita ma ta yi tashin-tashinan abubuwan da ta rinƙa yi wa Aminatu. Mai so na ya hana ya kuma ƙirgo kuɗi daga aljihunsa ya zube musu bisa tabarma su raba bayan miƙa wa Baba wanda za a rinƙa saya masa lemu. Haruna dai sai to ga fa mazan da suka amsa sunansu nan na aikin manya, haƙiƙa Allah ya yi wa Aminatu kyakkyawan sakayya. Ban ƙara sakankancewa da alkhairin mahaliccina a gare ni ba da ya ƙaddaro min auren El Mu'az sai bayan tafiyarsa. Hajiyata ta zo min da albishirin wai ya biya wa iyayena kuɗin tafiya sauke farali tare da ƙanwar mahaifiyar shi da kawunan shi biyu a Cancaɗi. Tabɗijan abin daɗi da daɗi yake, don haka kuka na saka mata ina faɗin, wannan wani irin mutum ne haka, za ka yi alkhairi irin wannan ka yi shi a dunƙule babu bayani? Hajiya ta yi murmushi, kwantar da hankalinki Aminatu, ki ci gaba da gode wa Allah kina ƙara yi wa mijinki addu'o'i. Ki zage dantse wajen kyautata mishi kuma. Lallai tun zuwansa garin ya umarce ni da in amso hotunansu cikin dabara ba tare da na fayyace musu komi ba. Ke ma ya ce kar in faɗa miki sai komi ya kammala tukunna. Na aika mai hoto har gida aka yi musu, amma na ce musu ni ke buƙatar hotunansu, kin san halinsu. Ba su tsaya binciken me zan yi da shi ba. A taƙaice daga Abba sai ni sai kuwa Faruk ɗin Ubaida ya sani, shi ma dan sun haɗu da shi a ofishin alhazai. Mamaki ya ƙara cika ni, na ɗago kai na ce, lallai ya Faruk da ya Ubaida za su tafi aikin hajji bana.
Yauwa, kin ji abin da ya ƙara mishi ƙwarin gwiwar